Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A yan uwa musulmi, kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu yi tsokaci da ƙarin bayani akan maganar wannan malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato Ibrahim Makari, abin da ya faɗa ya jingina ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, kuma ya yi wa Allah ƙarya, ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya, ya yi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ƙarya, ya yi ƙarya kuma ga addinin Musulunci, inda yake nuna wa jama'a cewa daga karantarwar addini akwai wato nufatar kaburbura ko kuma mamata, a niki gari a tafi kabari don yin addu'a a wajen kabari ɗin ko kuma don roƙon shi wanda yake cikin kabarin, kama yadda za ku ji bayanansa daga bakinsa kafin mu ce komai. Kuma abu mamaki, ya jawo aya ta Alƙur'ani cikin Suratun Nisa, ya jawo ayar Alƙur'ani yana kafa hujja da ita, yana tabbatar da abin da yake faɗa. To jama'a, kamar yadda muka saba, abin da za mu fara yi shine za mu ba wa Profesa Makari dama ya yi jawabin, mu saurari jawabinsa daga bakinsa, mu ba shi dama ya yi magana, mu ji abin da ya faɗa. Daga nan jama'a sai ku ji wato ƙarin bayani wanda zai ƙunshi hujjoji da dalilai da suke nuna cewa a addinin Musulunci babu inda Allah ko manzansa sallallahu alaihi wasallama suka shar'anta nufatar kaburbura domin yin addu'a ko kuma domin roƙon wanda yake cikin kabarin ko kuma don roƙon Allah a gaban wasu kaburbura. Babu wannan, babu wannan a addinin Allah, babu wannan a sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wannan a karantarwar Musulunci ko ta kusa ko ta nesa. Wannan aiki ne na mushrikai, aiki ne na waɗanda ba su yadda da aƙida ta tauhidi ta kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada ba. Kuma duk wata ƙa'ida ta tauhidi da addinin Musulunci ya zo da ita, to waɗannan mutane suna yaƙar ta iyakacin ƙarfinsu, su ga sun rusa wannan ƙa'ida matuƙar za ta ba da kariya ga addinin Allah, ta ba da kariya ga aƙida ta tauhidi wacce annabawa da manzanni suka zo da ita. Jama'a, bari ku ji wannan bawan Allah daga bakinsa, daga nan kuma sai mu dawo don yin cikakken fashin baƙi da kuma ƙarin bayani kan bayanan nasa.
Allah fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah fa duk inda bawa yake roƙi Allah fa Allah na kusa da shi, haka Allah ya ce. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, haka Allah ya ce. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, haka Allah ya ce. Amma kuma sai gashi nan kuma yana walau annahum in zalamu anfusahum, da ma su lokacin da suka zalunci kansu sun zo maka ya Rasulullah, fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Kuma malamai suka ce duk daga hadisin Utbi nan ga hadisin Ar-Rashid da Imam Malik ko wanda malamai da dama sun inganta shi saboda haɗa hanyoyinsa. Wanda Imam Malik ya masa umarni da ya fuskanci kabarin manzon
Wato wannan bawan Allah ya ƙware sosai wajen wato talbisul haqqi bil batil, ya ƙware sosai wajen cakuɗa ƙarya da gaskiya, ya ƙware sosai wajen wato ɓatar da al'umma da dulmiyar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman gama garin mutane. Ya ƙware sosai wajen wasa da hankalin al'umma. To amma insha Allah ta'ala matuƙar muna numfashi a doron ƙasa, da taimakon Allah da iyawarsa da ƙarfinsa, ba za mu rabu da waɗannan maɓarnata suna ɓarna cikin addini, suna faɗin abin da suka ga dama, suna ɓatar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Za mu ɗauki matakin taka musu burki, za mu ɗauki mataki na taka musu burki ta hanyar yi wa al'umma cikakken bayani wanda ya dace da ayoyin Ƙur'ani, ya dace kuma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, kun ji abin da yake cewa, yana cewa gashi Allah da ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Allah da ya ce yana kusa da bayinsa, Allah da ya ce idan bayinsa suna da wata buƙata su roƙe shi yana kusa da su, zai amsa musu, zai biya musu bukatunsu. Ya ce to kun ji wannan Allahn dai shi ne kuma ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Yace kun ga amma tare da haka a nan kuma Allah ya ce a tafi wajen manzan Allah, wato ba Allah nan ba, Allah bai ce a roƙe shi ba. Akwai wurin da Allah ya ce ba wajen Allah za a koma ba. Akwai ayoyi, akwai dalilai da suka nuna cewa ba kullum ne ake komawa wajen Allah idan ana da buƙata ba. Eh, an ji akwai inda Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Akwai inda Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kun gane jama'a abinda Makari yake nufi? Yace ko da akwai ayoyin da suke nuna cewa Allah yana kusa da bayinsa, kuma Allah zai amsa wa bayinsa addu'o'insu matuƙar suka roƙe shi, to ba duka ayoyin Alƙur'ani ne suke goyon bayan ita wannan fahimta ba. Ba kowace aya ce cikin Alƙur'ani take goyon bayan wannan aƙida ta roƙon Allah shi kaɗai da ƙudirce cewa Allah yana kusa da bayinsa, kuma idan bayi suka tashi addu'a ba wanda za su roƙa sai Allah. Da haka Makari ya ce a'a, akwai wata ayar da take nuna cewa ba Allah za a roƙa ba, za a iya tafiya wajen abin halitta idan ana cikin wata buƙata ko wani matsatsi. Domin Allah ya ce walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah. Jama'a, wannan ayar da suke magana walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka, farkon ayar shine wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah. Allah ya ce walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Abinda za mu yi jama'a, dan Allah kafin mu ƙarasa sauraron Profesa Makari, da Allah jama'a ku saurari waɗannan bayanai da za mu yi masu mahimmancin gaske. Wannan ayar wai menene ma'anarta? Me ayar take magana a kai kuma me ayar take cewa? Za mu koma mu karanto ayoyin da suke gaban ita wannan aya, kama aya 4 ko 5 da suke gabanta. Tun daga kan faɗin Allah subhanahu wataala, alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Sai Allah ya ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi. Ku riƙe mun wannan, ku riƙe mun wannan thumma ja'uka din. Allah ya ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka. Wannan ja'uka din da Allah ku ja mana layi a ƙarƙashin ta. Ku riƙe mun wannan ja'uka din kafin mu zo waccan walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka. Ku riƙe mun wannan ja'uka din ta gabanta. Zan haɗa muku alaƙa tsakanin ja'uka wannan da nake karantawa yanzu, wato fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Sai Allah ya ce ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'rid anhum wa idhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha.
Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Sai Allah ya ce walau annahum id ja'uka walau annahum id zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadu Allaha tawwabar rahima. Abinda ayoyin suke magana babu daɗi babu ragi, wata ɗabi'a ce ta munafukai. Ayoyin suna magana game da munafukai, munafukai da suke zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su yi ƙarya kuma su rantse da Allah akan ƙarya, wanda Allah ya faɗi wannan a wurare daban-daban cikin Alƙur'ani, har cikin suratul munafiqun ɗin Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Kaji dai idza ja'aka, kaji dai, kaji ja'aka nan da kake magana. Haka cikin suratul tauba Allah ya yi magana a wurare daban-daban kan cewa munafukai suna zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su taran tsarantsa akan ƙarya, su taran tsarantsa akan ƙarya, ba sa faɗin gaskiya idan suka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. A gabanta kuma Allah ya ce wa alal salasati allazina kullifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu innahu bihim ra'ufur rahim, ko kuma inna Allah huwa tawwabur rahim. Wato kissar Ka'ab ibn Malik, wannan sahabin da bai samu fita yaƙi ba, shi da wasu mutum biyu suka samu sakaci, shaidan ya yaudare su, ba su fita yaƙi ba kuma ba su da uzuri. Da suka zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba su yi irin ta munafukai ba, sai suka fito ƙarara suka ce wallahi ba su da wani uzuri. Munafukai suna ta zuwa suna rantsewa da Allah akan ƙarya. Munafukai suna ta zuwa suna rantsuwa da Allah akan ƙarya. Amma su Ka'ab ibn Malik da suka zo sai suka gaya wa manzon Allah gaskiya, suka ce wallahi su ba wani uzuri da suke da shi, wallahi kawai ganganci ne da yaudara ta shedan, kawai son zuciya ne shedan ya yaudare su suka zauna ba su fita yaƙi ba, amma ba su da wani uzuri, ba za su yi ƙarya ba kuma. Amma munafukai in suka zo kullum ƙarya suke yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suna rantsewa da Allah bisa ga ƙarya. To shi ne fa sai Allah ya ce maimakon su zo su yi maka ƙarya, da a ce lokacin da suka yi laifi, da a ce lokacin da suka yi laifi ba zuwa suka yi gabanka suna ƙarya suna rantsuwa da Allah bisa ga ƙarya ba, da zuwa suka yi suka faɗi gaskiya, suka nemi gafarar Allah, suka nemi kai maka roƙa musu gafarar Allah, lawajadullah tawwabar rahima, to da sun tarar da Allah tawwaban, mai karɓar tubansu, rahiman, mai jin kansu da gafarta musu. Ina fata muna fahimta jama'a. Ayoyin suna magana kan munafukan da suke zuwa su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su tarantse masa bisa ga ƙarya. Allah ya fara magana ya ce alam tara ilal ladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Allah ya ce baka ga waɗannan mutane da suke raya cewa sun yi imani da abin da Allah ya saukar gabaninka, kuma sun yi imani da abin da Allah ya saukar maka, tare da haka yuriduna ayyata hakamu ila taguti, tare da haka kuma suna ƙoƙarin su kai hukunci, su nemo hukunci a wajen ɗagutu, ba hukuncin Allah ba, ba hukuncin manzon Allah ba. Yuriduna ayyata hakamu ila taguti wa qad umiru an yakfuru bi, bayan kuma an umarce su cewa su kafirce wa ɗagutu. Allah ya ce wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, shaytan yana so ya batar da su bata mai nisa. Sai Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasul, idan aka kira su aka ce ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, ku zo zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci da shi, Allah ya ce ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Allah ya ce zaka ga munafukai suna kau da kai kawarwa, zaka tarar ba sa yadda sa amsa kira zuwa ga Allah, sa amsa kiran da ake musu zuwa ga aiki da sunnar Manzon Allah Da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba sa amsa wannan kira. Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Sai Allah ya ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim. Ka jira ka gani lokacin da Allah zai saukar musu da wani bala'i a sanadiyar miyagun ayyukansu. Summa ja'uka, to a lokacin ne za su zo su same ka, yahlifuna billahi, za su zo suna rantse maka da Allah, suna ce maka in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Ba komai yasa muka je muna neman hukuncin ɗagutu ba, ba komai yasa muka ajiye alqur'ani da hadisi ba, in aradna illa ihsanan wa tawfiqan. Kawai mun yi haka ne muna ƙoƙarin wato yin wani abu na kyautayi ne, kyautatawa kuma da daidaitawa. Muna ƙoƙarin daidaitawa ne da kuma kyakkyawar manufa ce da mu. Muna da kyakkyawar niyya da kyakkyawar manufa, ko muna so mu daidaita ne tsakanin kaza da kaza. Ina fata muna fahimta jama'a. Kun gani Allah ya ce summa ja'uka yahlifuna billahi, suna zuwa wajenka ya manzan Allah suna rantse maka da Allah bisa ga ƙarya, suna cewa in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. To da Allah ya gaba sai Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum. Sai Allah ya ce da a ce waɗannan munafukan lokacin da suka zalunci kawunansu, ja'uka, da zuwa suka yi zuwa gare ka, fastaghfirullah, maimakon su yi maka rantsuwa bisa ga ƙarya, da zuwa suka yi suka faɗi gaskiya kuma suka nemi gafarar Allah, wastaghfara lahumur rasul, suka tuba zuwa ga Allah, suka nemi manzon Allah ya nema musu gafara. Allah ya ce lawajadullaha tawwabar rahima, to da sun samu Allah tawwaban, mai yawan gafara, kuma rahiman, mai jin kansu da karɓar tubansu. To kun ji abin da ayoyin suke magana. Ayoyin suna magana game da munafukan da suke zuwa wajen manzon Allah su yi masa rantsa-rantsa bisa ga ƙarya. Allah ya ce da sun zo sun faɗi gaskiya gaban manzon Allah, suka nemi gafarar Allah, suka nemi gafarar manzon Allah, to da Allah ya gafarta musu kuma da Allah ya shiryar da su, Allah ya ji kansu. Yanzu saboda Allah jama'a, me alaƙar wannan ayar da cewa bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a niƙi gari a tafi kabarinsa a ce walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka? Ayar da take magana game da munafukai, ayar da take magana game da munafukan da suke zuwa wajen manzon Allah su yi masa ƙarya, ga ja'uka nan a gaban ayar. Fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billah. Allah ya ce maimakon ja'uka yahlifuna billah, me yasa ba za su yi wata ja'uka din ba? Shine walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah. Maimakon ja'uka yahlifuna billah, maimakon su zo suna rantsa-rantsa na ƙarya, Allah ya ce su zo su faɗi gaskiya, su nemi gafarar Allah, su nemi ka nema musu gafara, Allah ya gafarta musu. Ana magana game da munafukai a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, munafukan da suke zuwa suna rantsa-rantsa suna wa manzon Allah ƙarya, Allah ya ce da zuwa suka yi suka faɗi gaskiya da Allah ya gafarta musu. Da zuwa suka yi suka faɗi gaskiya suka nemi gafarar Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu istighfari, da Allah ya gafarta musu. To me alaƙar wannan ayar da take magana game da munafukai, take nuna musu abin da za su yi maimakon ƙarya da rantsuwa da Allah bisa ga ƙarya da suke yi? Allah ya ce ya taziruna ilaikum idza raja'tum ilaihim qul la ta'taziru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbarikum wa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya ce sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijsun wa ma'wahum jahannamu jaza'an bima kanu yaksibun. Yahlifuna billahi litardaw anhum yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda 'anil qawmil fasiqin. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasuli. Wannan ɗabi'a ce ta munafukai.
Za su zo suna rantsuwa da Allah bisa ga ƙarya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a gaban muminai. Sai Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka. Kun ji fa ayar fa jama'a, kun ji fa ma'anar ayar, kun ji fa ma'anar ayar. Tana magana game da munafukai. A cewa makarmana ya koma gaban ayar, ayoyi biyar ko huɗu da suke gaban ayar, ya karanta ayoyin da suka gabace ta. Walau annahum idh zalamu anfusahum ɗin nan, gaya mana aya nawa ce, karanto mana ayoyi uku ko huɗu da suke gabaninta. Ka ƙulla alaƙa tsakanin ayar da ayoyi uku da suke gabaninta. Idan jama'a ba su fahimci abin da ayar take magana ba, kowa zai gane abin da ayar take magana, kowa zai fahimci abin da ayar take kunshe da shi, saƙon da ayar take isarwa. Tana magana game da munafukan da suke zuwa su yi rantsuwa gaban manzon Allah bisa ga ƙarya. Aka ce idan suka zo su faɗi gaskiya, in suka faɗi gaskiya suka nemi gafarar Allah, manzon Allah ya nema musu gafara, sai Allah ya gafarta musu. Me alaƙar wannan ayar da roƙon wani Allah subhanahu wa ta'ala bayan mutuwarsa? Me alaƙar wannan ayar da zuwa wajen ƙabari? Me alaƙar wannan ayar da zuwa wajen ƙabarin wanda ya mutu bayan mutuwarsa, da neman biyan buƙata daga ƙabarin wani wanda ya mutu? Me alaƙar ayar da wannan? Kada ku manta jama'a, babu wanda ya fahimci addinin musulunci irin fahimtar da sahabban manzon Allah suka yi masa. Amma Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, akan mimbari ranar Juma'a yana tsakiyar dandazon sahabban manzon Allah al-muhajirin wal ansar, yana kan mimbarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai shekara 4 da sauka daga kan mimbarin ba. Manzon Allah bai shekara 4 da sauka daga kan mimbarin ba. Umar ya hau kan wannan mimbari ya ci gaba da huɗu ba. Zagaye da shi gaba ɗaya sahabban manzon Allah ne. Umar Ibn al-Khattab ya ce Allahumma inna kunna idza ujdibna natawassalu ilayka bi nabiyyika fataskina. Sai ya ce Allahumma inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyika. Sai ya ce ya Abbas ibn Abdul Muttalib istasqi li ummati Muhammad, kama akhrajahu Az-Zubair ibn Bakkar fi sira. Wannan shine lafazin, asalin lafazin yana cikin sunan na Abi Dawud, asalin hadisin kuma aslu fi sahihain. Wannan lafazin kuma abin nan Ahlus siyar suka rawaito shi, ko ashabus siyar, su Az-Zubair ibn Bakkar, kama wannan lafazin da na ambata na ƙarshe, cewa Umar Ibn al-Khattab ya hau kan minbari ya ce ya Allah, mun kasance idan muna hali na fari, idan muna cikin hali na fari na rashin ruwa, ya Allah muna tawassuli da manzan Allah a lokacin da manzan Allah yake raye. Allah muna tawassuli da addu'ar manzan Allah, muna zuwa mu tambayi manzan Allah ya mana addu'a, kuma nan take manzan Allah ya mana addu'a, kuma Allah ya amsa mana ya fitar da mu daga wannan tsanani da muke ciki. Sai ya ce ya Allah, yau manzan Allah ya rasu, manzan Allah ya bar duniya, manzan Allah ya yi wafati. Ya Allah muna tawassuli da baffan manzan Allah Abbas ibn Abdul Muttalib. Ya Allah muna tawassuli da ɗan uwan mahaifin manzan Allah, wato Abbas ibn Abdul Muttalib sallallahu alaihi wasallam, muna tawassuli da shi, zai mana addu'a, jama'a ku ce amin. Haka aka yi, Abbas ibn Abdul Muttalib yayi addu'a, jama'a suka ce amin, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo sauƙi. Allah ta'ala ya kawo sauƙi, aka samu sauƙi. To kaga abin da sahabbai suka yi, wannan ita ce fahimta daidai. Wato ana tawassuli da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake raye, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tsakiyar sahabbansa, to sahabbansa suna tawassuli da addu'arsa. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tsakiyar su, yake tare da su, suna tawassuli da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don neman agaji da neman ɗauki Akan duk wani yanayi da duk wani bala'i da ya same su, suna tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da suka yi, ga abin da suka yi. Umar ibn al-Khattab ya ce a yi addu'a da a yi tawassuli da addu'ar ɗan uwan mahaifin manzon Allah. Umar ibn al-Khattab bai ce a tattara a tafi kabarin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Kun ga da cewa ana zuwa gaban kabari a yi addu'a, kaga ai ranar ya kamata a fara, saboda sahabbai sun fi kowa sanin darajar manzon Allah. Ai sahabban manzon Allah sun fi kowa sanin darajar manzon Allah. Da a ce kuma akwai tawassuli da kabarin manzon Allah, ko ana tawassuli a yi addu'a a wajen kabarin manzon Allah, da wanda ya fi cancantar ya fi kowa fahimtar wannan su ne sahabban manzon Allah, kuma wanda ya kamata ya fara wannan su ne sahabban manzon Allah. Amma ba su yi ba, ba su yi ba. Sai Umar ibn Khattab ya ce a yi tawassuli da addu'ar baffan manzon Allah Abbas ibn Abdul Muttalib. Ya ce ya Abbas istasqi li ummati Muhammad. Ya ce ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ka yi wa al'ummar manzon Allah addu'a Allah ya kawo musu ɗauki. To kun ga wannan ya nuna cewa da a addinin musulunci akwai wani bayan mutuwarsa da za a tattara a tafi kabarinsa a yi addu'a, to da manzon Allah ne number one. Kuma da akwai wani wanda saboda fahimtar addini zai gano cewa ana neman biyan bukatu, ana kamun kafa don neman biyan bukatu da yin addu'a, ana kamun kafa da wanda ya mutu, da akwai wanda zai gano wannan a cikin addini, da sahabban manzan Allah su ya kamata su fara gano wannan. Ina ba muna fahimta. Da sai Umar ibn Khattab ya ce to jama'a kowa ya tattara kayansa, kowa ya sa takalminsa, mu tafi kabarin manzan Allah, domin ga kabarin manzan Allah din a kusa da su. Kabarin manzan Allah yana nan kusa da Umar, yana nan fi hujrati Aisha. Kabarin manzan Allah yana nan ɗakin Aisha radiyallahu anha, yana ɗakin Aisha ummul mu'minin. Amma Umar ibn al-Khattab ko ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah babu wanda ya ce to ga kabarin manzan Allah, ku je kabarin manzan Allah ku yi addu'a. Ba wanda ya faɗi wannan magana, babu wanda ya faɗi wannan magana. Sai gashi ma suna faɗin akasinta, suna cewa a yi tawassuli da addu'ar ɗan uwan mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. To kaga wannan shine karantarwar addini, wannan shine fahimtar sahabbai, wannan shine abin da dalilai suka nuna, wannan shine abin da wato magabatanmu suka zo da shi, wannan kuma shine abin da ya dace da ayoyin Alkur'ani da dalilai na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fahimtar magabata. Amma wannan aya da suke magana kanta suke ta dabdala, ba ta da alaka da su ta kusa ko ta nesa.
To muhimmin abu dai shine ijma'an zuwa wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dalili ne na samun amsa addu'an Allah subhanahu addu'a da na bawa wajen Allah subhanahu wataala, saboda hurmatuhu mayyitan ka hurmatihi hayyan sallallahu alaihi wa sallam.
To ai wannan maganar ai sahabban manzo Allah ya kamata ka gayawa. Professor Makari, wannan maganar su Umar ibn al-Khattab zaka gayawa, ka ce musu hurmatuhu hayyan ka hurmatuhu mayyitan. Ai sahabbai zaka fara yi wa raddi. Ai sahabban manzo Allah zaka fara koyawa, ka ce musu ba su san darajar manzon Allah ba. Ka gaya, ka ce wa sahabbai, ka gaya wa al'ummar musulmi cewa sahabban manzon Allah ba su san darajar manzon Allah ba, domin ga kabarin manzon Allah a kusa da mimbarinsa, amma Umar ibn al-Khattab yana cewa a yi tawassuli da addu'ar baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bai ce a ga a tashi a tafi wajen kabari ba, bai ce a je a zagaye kabari ba, bai ce a je a yi addu'a a gaban kabari ba, ya ce a yi tawassuli da addu'ar baffan manzon Allah Abbas ibn Abdul Muttalib. To kaga Profesa Makari, idan kana da wani tsokaci za ka yi wa su Umar ibn al-Khattab, sahabban manzon Allah za ka ci gyara, ka ci gyaran su, kai musu bayani cewa ba su san darajar manzon Allah ba, ba su san kuma kimarsa ba.
Ka koya musu cewa idan suna da buƙata wajen kabari za su tafi, ba wai a nemi wani bawan Allah a ce ya shiga gaba ya addu'a ba. Ina ba da muna fahimta. Jama'a, wannan magana da yake yi ba mu ya kamata yi wannan magana yanzu a social media ba. Profesa Makari, ba mu za ka yi wannan magana a social media ba. Za ka fara koya wa sahabban manzan Allah sanin darajar manzan Allah ne. Saboda su ya kamata ka fara gaya wa cewa abin da suka yi ya ci karo da sanin darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda dai ba su taru sun tafi kabari ba, tunda ba su je an kewaye kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an ce manzan Allah yayi addu'a, ko an ce ana tawassuli da kabari, ko ana tawassuli da ƙasar kabari, ko ana tawassuli da kaza ba, tunda ba su yi wannan ba, to sahabban ya kamata ka gaya wa cewa abin da suka yi ba daidai ba ne, abin da suka yi ba su san darajar manzan Allah ba. Ka gane Makari? Ka gane? Idan ka gaya wa sahabbai cewa ba su san darajar manzan Allah ba, to daga baya mu ma sai kai magana da mu. Amma ka kasa magana da sahabban manzan Allah, ka kasa tsokaci akan fahimta ta sahabban manzan Allah, Allah ya ƙara musu yadda, to gaskiya baka da damar ka tattauna da mu, ko mu ma bai kamata mu samu wani lokacin tattaunawa da kai ba. Idan mun san aikin, idan muna da aikin yi kuma mun san abin da ke gaban mu, bai kamata mu tsaya baka amsa ba matuƙar ba kai mana magana akan wannan fahimta ta sahabban manzan Allah ba. Ina ba da muna fahimta jama'a.
Hurmarsa bayan komawa zuwa ga Allah kamar hurmarsa ce a lokacin da yake cikin al'umma yake rayu tare da su.
Wannan na gaya maka, wannan magana sahabbai za ka gayawa. Wannan magana sahabban manzo Allah ya kamata ka fara koyawa wannan karatun. Ka koya wa su Umar ibn al-Khattab, ka koya musu wannan karatu, ka ce musu hurmatuhu hayyan ka hurmatuhu mayyitan. Da haka abin da suka yi na tawassuli da addu'ar baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da cewa ga kabarin manzon Allah kusa da su, kai musu bayani cewa wannan ba daidai ba ne, ba su san darajar manzon Allah ba, ba su san kimarsa ba. Idan kai wa sahabbai wannan karatu, to daga baya mu ma sai mu tattauna da kai. Amma idan baka iya gaya wa sahabbai wannan ba, to bai kamata mu ma gaskiya ka gaya mana ba. Gaskiya bai kamata ka gaya mana ba, domin mu fa in amanu bi misli ma amantum bihi ne. Wannan mu shine addinin mu. Mu inda waɗancan suka sa kafa nan muke sa tamu, in suka cire kafa mu a nan muke sa tamu. Tunda dai ga kabarin manzon Allah a gaban su, kabarin manzon Allah bai kai taku 5 daga inda Umar yake huɗu ba. Kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗakin Aisha radiyallahu anha. Taku 5 zuwa taku 10 zai kai mutum kabarin manzon Allah. Amma Umar akan mimbari ya ce Allahumma inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyika. Umar yana kan mimbari ya ce ya Allah, muna kamun kafa da addu'ar baffan manzon Allah Abbas ibn Abdul Muttalib. To kaga wannan ya nuna cewa tawassulin da suke yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da manzon Allah yake raye, tawassuli ne bi du'a'i rasulillah. Suna tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala yumkinu tawassulu bi du'a'i rasulillah ba'da wafati rasulillah. To idan manzon Allah yayi wafati, bayan wafatin manzon Allah, in dai da addu'ar manzon Allah ake tawassuli, to ba za a iya yin tawassuli da addu'arsa ba bayan mutuwarsa, ba zai yiwu ba. Tawassuli da addu'ar wanda ya mutu ba zai yiwu ba. Manzon Allah ya yi wafati, manzon Allah ya bar duniya, da haka ba zai yiwu a yi tawassuli da addu'arsa ba bayan mutuwarsa. Don haka sai sahabbai suka ce Allahumma inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyika. Fadalla dhalika ala annahum kanu yatawassaluna bi du'aihi fi hayati. Sahabbai sun kasance suna tawassuli da addu'ar manzon Allah ne lokacin da manzon Allah yake raye. Da suna tawassuli da jahin manzon Allah, ko da zatin manzon Allah, ko da darajar manzon Allah, ko da kaza ɗin manzon Allah, ba wai da addu'arsa ba, to da bayan wafatinsa ba abin da zai sa su canza. Darajar manzon Allah tana nan, ƙimar manzon Allah tana nan, girman manzon Allah yana nan, zatin manzon Allah yana nan, Da a ce da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa suke tawassuli ba da addu'ar manzon Allah ba, to babu yanda za a yi Umar ya ce Allahumma inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyika. Da yanda suke tawassuli da shi a rayuwarsa, to da bayan wafatinsa ma sai su ci gaba, saboda abin da suke tawassuli da shi ɗin ba zai canza ba, yana nan. Idan darajar manzon Allah ce da tana nan sai su ci gaba, idan zatin manzon Allah ne yana nan, in jahin manzon Allah ne yana nan, hayyan wa mayyitan, da haka da sai su ci gaba yanda suka saba. Amma da suka canja ba yanda suka saba ba, sai Umar ya ce Allahumma inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyika alimna anna tawassulahum bi rasulillah kana bi du'aihi wa huwa alladhi la yumkinu ba'da wafatihi. Sun kasance suna tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma tawassuli da addu'ar manzon Allah shine abin da ba zai yiwu ba bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole a canja. Ina ba da muna fahimta yan uwa musulmi. To da haka Profesa Makari, abin da ya kamata ka fara yi wannan karatun naka, ka fara tara sahabban manzon Allah kai musu raddi, ka tabbatar musu cewa ba su san darajar manzon Allah ba, ga kabarin manzon Allah a kusa da su, amma Umar ya hau kan mimbari yana cewa ina na tawassalu ilaika bi ammi nabiyyika, kuma duk da taron dandazon sahabbai babu wanda ya tashi ya ce wa Umar abin da kai ba daidai ba ne, babu wanda ya ce a'a ga kabarin manzon Allah halummu bina ila qabri rasulillah, ba wanda ya ce a tashi a tafi kabarin manzon Allah. Duk sahabban manzon Allah suka taru suka ja baki suka yi shiru, aka ajiye tawassuli da manzon Allah, aka ajiye tawassuli da kabari, aka zo ana tawassuli da addu'ar Abbas ibn Abdul Muttalib. Da haka Profesa Makari, ga assignment da kai da taron duk wani ɗan Tijjaniya a duniya, duk wani ɗan Tijjaniya a duniya, taron ku baki ɗaya ga assignment, ku ba da amsa ga sahabban manzan Allah, ku tabbatar mana cewa sahabban manzan Allah sun yi abin da ba daidai ba, sun ajiye manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a gefe, sun juya wa kabarinsa baya, sun tafi suna neman Abbas ibn Abdul Muttalib su yi tawassuli da addu'arsa. Me yasa suka yi haka? Rashin sanin darajar manzan Allah? Yau 'yan Tijjaniya suka san darajar manzan Allah sama da sahabban manzan Allah, shi yasa suke koya mana cewa wato in za a yi addu'a kabari ake tafiya, ana addu'a da kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, daga nan kuma sai a shigo da kabarin shehunnai da sauran wato maluman ɗariƙar Tijjaniya da jagorori na wannan aƙida tasu ta Tijjaniya ta shirka da kafirci. Ina fata muna fahimta yan musulmi. Da haka Profesa Makari, idan kana magana game da wannan aya, ka fara tattaunawa kan sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda, daga nan mu sai mu saurare ka. Jama'a, wannan kama muƙaddima ce, kama gabatarwa ce nake yi, gabatarwa ce nake yi jama'a. Za mu samu lokaci wanda za mu zauna sosai, za mu samu sanarwa, za mu yi sanarwa ta daban don ba da cikakkiyar amsa akan wannan mutum. Akwai abubuwa da dama da ya kamata mu yi magana kansu, abubuwan da yawa da yawa da yawa, to ayyukan kuma da yawa a gabanmu, ayyuka sun yi yawa sosai. Akwai wani da ya fito shi kuma wannan wane ne, Alkasim Hotoro, shi kuma ya fito zai ba da amsa ga shi Profesa Makare ɗin. To amma abin takaicin, abin haushi shi ne shi wannan bawan Allah, Allah ya jarrabe shi, Allah ya jarrabe shi da wata ɗabi'a ta shaiɗan, ta Iblis. Wato ba zai taɓa iya yin magana ba tare da ya tsarkake kansa ko ya yabi kansa ba. Ba zai taɓa iya yin magana kai tsaye ya je kan topic ɗin da ake magana kai ba, dole sai ya shiga wannan dai wala tuzakku anfusakum ɗin. Har yanzu wannan bawan Allah, Allah ya jarrabe shi, muna fatan Allah ya yi masa, Allah ya yi wa Alƙasim Hotoro wannan bala'i da Allah ya jarrabe shi da shi. Tazkiyatun nafsi ɗin nan, wasana ala nafs. Wai Larabawa suna cewa wato shikir nafso, Suka ce Iblis, wani karin magana na Larabawa, wai shaiɗan shine mai yaban kansa, wai ɗabi'a ce ta shaiɗan yaban kansa. To abin da ni nake cewa shi Alƙasim Hotoro, da Allah, raddi ga waɗannan 'yan Tijjaniya da raddi kan abubuwansu na shirkokinsu da aƙidunsu na kafirci da bautar shehunnai, don Allah ka bar wa waɗanda za su yi don Allah, ka bar wa waɗanda za su yi don Allah. Amma shigo mana da harkar wato alfahari, ina da littattafai da in za a sai da su sun kai miliyan 80, wani ɓangare na maktaba ta kaɗai ya isa kaza, ina da kaza, na yi karatu a wuri kaza, na sauke littafi daga kaza zuwa bango kaza, zan iya karanta kaza da ka. Wannan harka ta yaɗa tauhidi, wannan harka ta karantar da tauhidi da yaƙar aƙida ta shirka ba ta buƙatar alfahari, ba ta son alfahari, ba ta son alfahari. Harka ce ake yin ta ta ikhlasi, harka ce ake yin ta dan Allah zalla ake yin ta, babu alfahari, ba a son shigo da alfahari a cikinta. Idan kana da har yanzu idan kana da wannan burbushi na harkar alfahari ɗin nan, ni ne wane, ubana shine wane, ni ne na karatu wuri kaza, ni ne na gagaruwa ne, ni ne wane, na karanta littattafai dubu kaza, na yi kaza, wannan harkar alfahari ɗin nan ba ta da gurbi a wannan lamari namu na da'awar tauhidi. Da'awar tauhidi ba ta san wannan alfahari ba. In dai kana da wannan alfahari, to dan Allah ka bari, Alkasim Hotoro, da Allah ka daina ma sa baki, ba ma buƙatar ko kalma ɗaya daga bakinka. In dai za ka ba su dama a dawo da wannan harka ta da'awa, harka ta karantar da tauhidi, a mai da ita alfahari, cewa mu muna da takarda kaza, ni ina da takarda kaza, ni ne na karatu wuri kaza, ni ne karatu waje kaza, wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne jama'a. Malam Alkasim Hotoro, ka cire mana wannan da Allah. In dai za ka yi magana kan abin da ya shafi tauhidi da raddi ga waɗannan mushrikai, da Allah ka canja wannan ɗabi'a taka ta yaban kanka. Ɗabi'a ta yaban kai ɗin nan ba ta dacewa da karantarwar tauhidi ko kaɗan. Eh, ba ta dacewa, da Allah a bari. Eh, da Allah ka bari, ka janye wannan da Allah. Ko kaɗan bai dace da mai da'awar tauhidi ya zo yana da'awar tauhidi kuma yana yaban kansa ba, yana saɓa wa Allah, yana saɓa wa Ƙur'ani. Allah ne ya ce wala tuzakku anfusakum. Idan littattafanka za su kai biliyan 1, naira biliyan 1 za a sai maktabarka, ko biliyan 100 ko biliyan 1000, duk wannan ba abin alfahari ba ne. Kana ba wa 'yan bid'a dama su ma su zo suna alfahari da littafi. Kana ba wa 'yan bid'a damar su zo su yi alfahari da littafi. Mu dama ba mu san alfahari da littafi ba. Mu abin da muka sani shine a kawo hujja da dalili, a karanta wa al'umma, a nuna musu tauhidi, a nuna musu gaskiya, a nuna musu maganar Allah da ta manzansa. Amma alfahari cewa ni ne wane, ubana shine wane, na yi karatu wuri kaza, wane da wane sun san ni, aje a tambayi wane ya san ni, wannan duk maganar banza ce, Alƙasim Hotoro. Wannan maganar banza ce. Kana salamtar mana da da'awar tauhidi, sai da'awar tauhidin ta zo salam. Kana salamtar mana da da'awar tauhidi. Da'awar tauhidi babu alfahari a cikinta. Mai da'awar tauhidi bai san alfahari ba. Mai da'awar tauhidi baya fariya da ilimi, baya cika baki da littafi. Mai da'awar tauhidi iyakacin abin da yake tsayawa shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ga hujja ga dalili. Wannan shine aikin mai da'awa ta tauhidi. Amma wannan abu na Alkasim Hotoro wata muguwar ɗabi'a ce wacce yake ƙoƙarin zai gurɓata wa mutane da'awar tauhidi ɗin. Zai gurɓata wa mutane da'awar tauhidi. Zai ba wa mushrikai, waɗannan mushrikai na Abuja, zai ba su damar su shigo su ma da wannan babi na alfahari, cewa wannan yana da takarda kaza, ai wannan yana da kwali kaza, ni ma ina da kwali kaza, na yi karatu a soro kaza. Wannan duk shirme ne, Alkasim Hotoro. Da Allah ka daina buɗe mana wannan banzan tunani, ka daina kawo mana wannan banzan tunani a harkar da'awa da Allah. Wannan ƙaramin tunani na ƙuruciya, Na alfahari, da Allah ka daina kawo mana shi cikin al'amarin da'awa da Allah. Da Allah ka daina kawo mana wannan harka da Allah cikin lamarin da'awa. A daina kawo mana wannan harka cikin al'amuran da'awa da Allah.